Subhanahu wa ta'ala, ya Yahya khudhil kitaba bi quwwa. A ayar da ta gabata ko ayoyin da suka gabata, Allah maɗaukin sarki ya sanar da mu cewar ya yi albushir wa Annabi Zakariya da samun ɗa kuma sunansa Yahaya. To a nan sai aka taƙaice an ma same shi, an haife shi, ya zo. Sai aka ce ya Yahaya, ya kai Yahaya, khudhil kitaba bi quwwa, karɓi wannan littafin da ƙarfi. Abin da ake nufi da al'akhadh bil quwwa a nan gurin ba ana nufin ya rukunkume littafin ba, watan ya masa ruko na kulawa. Yanzu na baka kuɗi na ce ka kula da kuɗin nan, me nake nufi? Kar ka bari a sace. Sannan in kuma naka ne kakkai almubazzaranci, ka alkinta su. To duk abin da aka baka aka ce ka kula da shi, ana son watan abin in wanda ake son a aiki ne ka aiki da shi, kuma ka tsaya ka jajirce. Wannan yana daga cikin dalilan da malamai suka ce Annabi Yahaya yana daga cikin waɗanda aka ba su annabta tun suna zanin goyo, kama Annabi Isa alaihi salam. Kun ga yana zanin goyo aka bashi annabta, kuma tun daga nan ya fara wa'azi. To shi ma Annabi Yahaya haka. Kuma littafin da aka ba Annabi Yahaya shine At-Taura, tunda ita ce kamar umda a cikin littattafan da aka sauko da Banu Isra'il. Ina ga ƙofar nan dai za a dinga rufe ta mun zauna, saboda ana ɗauke mana hankali da yawa. Sannan masu zama a baya su ma su daina. Duk wanda zai zauna ya zauna gaba, ina ganin sa. Ko? Ina ga yafi. Amma a zauna a baya na ana ta miƙo min, a miƙon ruwa, a miƙon wane ne, ko ban ce ina buƙata ba. Duk sanda ka miƙo wani abu, shi in ana karatun Alƙur'ani da ka yi wani abu, shaidan sai ya laɓe a nan. Jira ike damun ya ga za a yi wani abu, yana zuwa sai ya laɓe. Ko ita zunguro ka ce yi kaza, yi kaza, yi kaza, yi kaza, ka ɗauke min hankali, ka ɗauke masu sauraro hankali. Saboda haka da Allah a taƙaita shige da fice. In ko ba haka ba zan sa a dinga rufe ƙofa, in na shigo shi kenan, wanda zai shigo ya zago. Allah ya ce wa atainahu al-hukma sabiyya, mun bashi hukunci tun yana ƙaramin yaro. Asabi shine jariri. Abinda ake nufi da al-hukum a nan, ana fassara shi da alfaham, ana fassara al-hukum da hikima, ana fassara al-hukum da nubuwa, annabta. Waɗannan abubuwan duk guda uku Allah ya haɗa wa Annabi Yahaya. Ya ba shi hikima, ya ba shi gane abubuwa, sannan ya ba shi annabta tun yana zanin goyo. Sai Allah ya ce wa hananan min ladunna wa zakatan. Watan kamar adafi ne nan, kamar ka ce wa atinahu hukma wa hananan min ladunna wa zakatan. Waɗannan abubuwan kun gansu guda huɗu: hukunci, sai kuma uku kai, sai hanan. Watan Annabi Yahaya bayan hikimar da Allah ya bashi da annabta da gane abubuwa, sannan ya sa ya zama za hanan, watan ina da tausayi, yana haba-haba da mutane kuma ina tausaya mutane, so ike yi kowa i gane, shi sa ya sha wahala. Domin in ka zama mai tausayi sai ka sha wahala. Wanda kake jin tausayi wani sai ya matse ka. Tunda ƙarshe shi Banu Isra'ila kashe shi suka yi, aka ce ƙure masa gudu suka yi, suka same shi kuma suka kashe shi. To Allah ya bashi yana da wannan tausayi. Wa zakatan, sannan Allah ya bashi mutum ne wanda yake mai tsarki, wato nagartacce ne. Wa kana taqiyan, wannan shaida ce fa daga Allah. Ya ce ya bashi littafi, ya mai da shi mai tausayi, sannan mai tsarki. Wa kana taqiyan, sannan akwai takawa. Duk wanda Allah yi wa shaida ice wane taqi ne, ai an gama.
To ga wata shaida da Allah yi masa, wa barran bi walidayhi, kuma mai cikakkiyar biyayya ne ga babarsa da babansa. Kuma duk wanda ya samu wannan ko a wannan duniyar tamu, wanda ya samu cikakkiyar biyayya ga uwa da uba, to wannan ya kama hanyar shiga aljanna. Dan kaɗan yake jira a buɗe masa ya shiga. Walam yakun jabbaran, ko bai zamanto mutum ne mai takabburanci ba, asiyan, bai zamanto mai yawan sabawa Allah. Allah ne ba da wannan labarin, ya ce wa salamun alaihi. To sannan ga wani abin kuma daga wajen Allah. Allah ne da kansa ya ce aminci ya tabbata gare shi yawma wulida, ranar da aka haife shi Allah ya ce mun amintar da shi. Wa yawma yamutu, ran da zai mutu ma aminci ya tabbata gare shi. Wa yawma yub'athu hayyan, ranar da za a tashe shi shi ma ya tashi cikin aminci. Kun ga Sufyan ibn Uyayna, ɗaya daga cikin manya-manyan malaman hadisi, yana cewa guraren da ɗan adam ya fi shiga ɗimuwa wuri uku ne. Ranar da mutum ya zo duniya, domin ya saba da wani yanayi, yanzu an fito da shi an zo da shi wani yanayi. An ce jariri in ya faɗo yana shiga tashin hankalin da bai taɓa ganinsa ba. Sannan guri na biyu shine lokacin da mutum zai mutu, domin za ka yi ido biyu da halittar da baka taɓa ganinta ba, za ka ji, za ka gani abin da baka taɓa gani ba. Mutane suna kewaye da kai ba san abin da kake gani ba. To an ce wannan rana ce ta ɗimuwa. Sannan sai ranar da za a tashi mutane daga kaburburansu. Ana tashi mutum zai gan shi a filin alkiyama, filin da wasu ke tsammanin ba za a je ba. To an ce wannan lokaci ne na ɗimuwa. To a guraren nan guda uku da mutum yake shiga cikin zulumi da tashin hankali, Allah ya ce ya amintar da Annabi Zakariya lokacin da ya faɗo duniya, lokacin da zai mutu, da kuma lokacin da zai tashi. Shine aka ce haɗuwa ta haɗa tsakanin Annabi Zakariya da Annabi Yahaya da Annabi Isa alaihi salam. Sai Annabi Isa ya ce, Annabi Yahaya ne ya ce da Annabi Isa, kai mun addu'a. Sai ce ai kafi ne daraja gurin Allah, kai mun addu'a. Wannan ya ce a kai kafi ne daraja. Sai Annabi Isa ya ce kai za ka yi mun addu'a kuma ka nema mun gafara gurin Ubangiji domin kafi ne daraja. Ni na nema kaina aminci, na ce wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya. Annabi Isa da kansa ya faɗa, wassalamu alayya, aminci ya tabbata gare ni, yawma wulidtu, ranar da aka haife ni, wa yawma amut, da ranar da zan mutu, wa yawma ub'athu hayya, da ranar da za a tashe ni. Watan kamar iltimas yake, yana nema gurin Ubangiji, wannan guraren guda uku ya Allah ka amintar da ni. Yace amma kai ba kai ka roƙa ba, Allah ne ya ce ya amintar da kai. Da ni da na nemi aimin da kai kuma da Allah ya ce ya maka fa, wa ya fi wani daraja? Sai ce kafi ni daraja, nema mun gafara. To wannan kuma an ce yana daga cikin tawazu na annabawa. Kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam shine afdalul khalqi alal itlaq. In kai shakkar wannan ma ka shiga matsala, ka dinga jin cewa akwai wani wanda yake gaba da Annabi. To amma sai ice kada ku yadda in kuna maganar annabawa ku ce na fi Annabi Yunus ibn Matta, kar ku ce na fi Annabi Yunus. Wato ina gaya wa sahabbai ina cewa kar ku fifita ni akan annabawan Allah, amma yana da fifiko a kansu. An ce ya faɗi wannan ne min babin tawadu, tunda ai Allah ya faɗa ya ce tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd, ko minhum man kallama Allah. Kaga maganar minhum man kallama Allah, akwai wanda kai tsaye Allah yi magana da shi, akwai wanda kuma sai dai a turo wahayi, a turo masa mala'ika. Kun ga Annabi Isa alaihi salam, Annabi Musa Allah ya zance da shi, Annabi Muhammadu ma Allah ya zance da shi. Annabi Musa shi a nan aka yi zance da shi, aka ce yi azumin kwana 40 ka tsarkaka sannan ka tafi guri kaza, Allah zai magana da kai. Shi kuma annabi da ake son a yi magana da shi sai aka turo mala'ika Jibril, aka ce ɗauko shi, a taho da shi malakutin inda masarautar take, aka ce a zo da shi can. Kuma kun ga Annabi Musa ai Wasu sun nemi suka ce mu raka shi. Ya zaɓi mutum 70, waktara Musa qaumahu 70 rajulan limiqatina. Ya zaɓi mutum 70 wanda yake jin nagartattu ne kuma sun zancen Allah, amma annabi sai aka tafi da shi shi kadai. Kuma aka biya da shi ta gurin da zai yi ido biyu da annaba ya gaggaisa da su. Ya haɗu da wasu a Kudus, sannan kuma ya haɗu da wasu a sama. Biya fuffuce su. Ita wanda ya raka shi shi ma akwai inda ya ce to daga nan ne na tsaya, aiki na ya ƙare, sai ka ci gaba da tafiya da kanka. To kun ga a nan ana son haka ake son mutum ya zamanto idan Allah ya ɗaukaka ka, to kaka nuna isa, domin haƙƙi ne akan Allah duk abin da ya sama da shi wata ran zai yi wa ƙasa da shi. Kuma duk mutumin da yi tawazu saboda Allah, Allah ya alƙawarin sai ya ɗaukaka shi. Wanda kuma ya yi girman kai, Allah ya alƙawarin sai ya ƙasƙanta shi. Sai Ubangiji ta'ala ya ce wadhkur fil kitabi Maryam, ambata labarin na Maryama a cikin littafi. Idin tabazat min ahliha makanan sharqiyyan, lokacin da ta ɗanyi nisa da mutanenta ta samu wani guri a ɓangaren gabas na Baitul Maqdis. Watan tunda ita Maryam tana daga cikin ‘ya'yan da aka yi bakancansu wanda Allah ya ba da labari, inni nazartu a menene can maganar can cewar idan Allah ya bashi Allah ya ba da ɗa, in Allah ya bata ko Allah ya bashi ɗa zai ba da shi ya je yi wa Allah hidima a masallaci kenan, zai zauna ya zamanto mai kula da masallaci ne. Shine Allah ya ce fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin wa anbataha nabatan hasanan wa kaffalaha Zakariya. Ta samu wannan matsayin. To an ce an ware mata guri wanda ba a barin kowa ya shiga tunda ya mace ce. Galibi idan an dan da ake kai shi Kudus a ce ije yi wannan aikin, maza ake samu. Sai aka ce to na samu ciki, in na samu ɗa ga yadda zan yi. Sai zamanto ɗan, sai zamanto ba namiji ba ne, mace ce. Shine ta ce inni wa ba'atuha untha, mace ce. To amma tunda ta riga ta yi alƙawarin, shine maganar nazaru, duk wanda yi alƙawarin zai yi wa Allah wani aiki, in dai ba sabo ba ne aka ce yayi, ko ba kai ba ana bin ka bashi. Kai alƙawari ka ce in kwantena ta zo, wallahi na yi alƙawari ribar da aka samu zan raba ta gida uku, zan yi sadaka da kaso ɗaya. Sai ta zo lafiya kalau aka siyar aka ci riba fiye da abin da kake tsammani, sai kuma ka fara inda inda. Sai mutum ya fara zuwa neman fatawa, to yanzu wannan abin da ne ana ganin ku lalle sai na cika, ko akwai wata dabara da zan yi? Tun da ka furta aka ce sai ka yi. To shine aka ce ta ɗan yi nisa ta bar wajen mutane, kamar yadda wasu daga cikin malamai suke cewa yanayi ne na ɗabi'a ta ya mace ya kama ta, al'ada, tana son ta tsaftace jikinta, sai ta zaga can inda ba za a ganinta ba, za a ganta ba. Shine fattakhadhat min dunihim hijaban, sai ta riƙi hijabi ta sanya watan shamaki tsakanin ita da waɗanda za su kallo ta. Ta ɓuya ita kaɗai kuma yadda ba wanda zai ganta, tana gyara jikinta. Allah ya ce fa arsalna ilaiha ruhana, sai muka aika mata da ruhin, shine mala'ika Jibril. Da aka ce da mala'ika Jibril ruhullah, ba ana nufin fa ya zama Allah ba ne ko shi wani ɓangare ne na Allah. A'a, ruhin Allah ai daman na Allah ne, ko shi ma mala'ikan nawaye na Allah ne. To irin wannan idafa din ana nufin tashrif wa takrim, girmamawa ake nufi, wato ina da wani matsayi a gurin Allah. Sai muka tura mata mala'ika Jibril, fatamassala laha basharan sawiyan, yana zuwa inda take sai ya canja kamanninsa, sai ya zama to cikakken mutum. Aka ce ya zo mata a sura ne na matashi ɗan bana bakwai. Idan budurwa ta hango matashi ɗan bana bakwai yana tunkararta a gurin da yake ita kaɗai ce, me za ta tsammata? Za ta kawo wani abu a zuciyarta. To wannan abin sai ya zo mata a cikin zuciyarta. To me ya kawo wannan namijin nan gurin? Qalat inni a'udhu birrahmani minki, tace ina neman tsarin Allah daga sharrinka. In kunta taqiyan, In dai kai mutumin kirki ne kaka matso nan, tunda ita mace ce. Wasu sun kawo ta kissa ko ta hikaya cewar a zamanin su akwai wani mutum da ake cewa da shi Taqiyu. Sai suka ce wannan ina nuna ta ce ko da kana matsayin wancan mutumin a nagarta, to kaka zo inda nake. Shi wannan mutum an ce wani mutum ne mai yawan ibada, mutumin kirki kamuli wanda ba a kawo masa tunanin komai. Ta ce to ko kai ne shi kaka zo nan. Amma wannan dai labari ne gaskiya ba shi da isnadi, amma dai suna kawo shi lil isti'nas. Fassara mafi daidai shine ta nemi tsarin Allah, kuma ta ce in dai kai mutumin kirki ne kaka zo nan, in kana tsoron Allah kaka zo inda nake. Kala sai mala'ika Jibril ya ce inna ma ana rasulu rabbiki, ni ba wani ba ne fa, dan aike ne daga wajen ubangijinki, Allah ne ya turo ni. Li ahaba laki, kuma ya bani umarni ne miki kyauta ta gulaman, ɗa namiji, zakiyan, kuma wanda yake mai tsarki. Akwai kira'ar inna ma ana rasulu rabbiki liya habalaki, watan Allah ne ya turo ni domin zai miki kyauta, zai miki baiwa ta samun ɗa namiji. Qalat anna yakunu li gulamun, tace a'a, to ta yaya zan samu ɗa? Ni ba miji ne da ni ba, ban taɓa aure ba, a wannan shekarun nawa ina budurwa ba a yi min aure ba. Duk abin da ke sawa a samu ɗa ai ɗayan biyu ne, ko a yi aure ko a saki hanya. Ita kenan hanyar da ake samu ɗa, don ba a cin abinci a haihu. Ko ta ce to ta wace hanya zan iya haihuwa? Walam yamsasni bashar, ɗa namiji bai taɓa shafata ba. Wannan mas a nan gurin ya yi daidai da lams. Wannan yana daga cikin ladabi na baki da kuma wanda shari'a take koya mana, ba kowane abu kake faɗin sa gatse gatse ba. Kaga sai ta ce walam yamsasni bashar, bata ce namiji bai taɓa kusanta ta ba, ta ce namiji bai taɓa taɓa ni ba. Walam aku baghiyan, sannan ba zaman kaina nake ba. Abinda ake cewa da shi ana cewa imra'atun baghiyun, mace mai zaman kanta. Ta ce ni ba zaman kaina nake yi ba, to ta yaya za a yi na samu ciki har na haihu? Kala sai ce kazaliki qala rabbuki, wannan dai abin da na gaya miki tun farko haka Allah ya faɗa, kuma haka ya ce a gaya miki. Huwa alayya hayyin, ya ce a sanar da ke wannan abu ne mai sauƙi a gurinsa. Wannan shi ne abin da malamai suke cewa da shi alƙismatur ruba'iyya allati tadullu ala kamali qudratillahi wa azimi sultanihi. Watan wasu abubuwa ne guda huɗu wanda suke nuna ƙudurar Ubangiji, suke nuna cika ikonsa. Annabi Adam alaihi salam an halicce shi ba uwa ba uba, ba namiji ba mace, haka kawai aka ce da shi kun fakan. Sai matarsa Maryam, ai matarsa Hauwa, ita kuma aka same ta ta hanyar namiji amma ba uwa, domin jikinsa aka tsago ta, aka ce ta tashi. Kun ji biyu? To sai kuma halittar mutane, ragowar gama garin mutane da ake samu ta hanyar mace da namiji irinmu, shine na uku. Sai kuma halittar Annabi Isa ta hanyar mace ba namiji. To waɗannan abin da ake cewa da su alƙismatun ruba'iyya su ne suke nuna kamala da cikar ƙudurar Ubangiji. Duk wata hanya da kake jin ba za a iya samun ɗa ba, to Allah ya samar da shi. To in ka ɗauko ta biyar, ita ce isar Annabi Ibrahim da matarsa, sannan kissar Zakariya shi ma da matarsa. Kaga wannan suna nuna waɗancan duk abin da zai sa ba za a iya samun ɗa ba sun rasa shi, ko duk abin da zai iya sa a samu ɗa sun rasa shi, amma Allah sai ce za a samu, kuma ya samar. Wannan kuma yana daga cikin abubuwan da zai ba mu kwanciyar rai. Babu wani abu in dai ba mustahili ba ne wanda Allah ba zai maka shi. Kawai abin da ake buƙata dagewa. Duk abin da ka sa a gaba kake son ka same shi, kai ta yi, kuma ka haɗa da roƙon Allah, kuma ka jira ka ga ikon Allah zai maka. In dai Allah maɗaukin sarki waɗannan abubuwan da ake ganin ba za su yi ba ya yi su, to kuma me kuma wanda Allah ba zai maka ba?
Wannan ana son a koya mana ne mu zamanto mutane ne masu dogaro ga Allah da komai da al'amari zuwa ga Allah, mu ɗauka cewa duk abin da kaga bai yi ba, lokacinsa ne bai yi ba, ko kuma akwai wata hikima da Allah ya ɓoye wanda ba mu sani ba. Allah ya ce wali naj'alahu ayatan lin-nasi. Sannan samar da Annabi Isa alaihi salam ta hanyar uwa ba tare da uba ba, Allah ya ce mun yi wannan don mun yi haka ne don mu mai da shi aya, wato wata alama ta kudura da iko, wa rahmatan minna, kuma sannan mun yi haka ne don mu mai da shi ya zama to rahama ce daga gare mu. Tunda Annabi Isa ya yi yawon karantar da mutane da kuma kiransu da jawo hankalinsu zuwa su bauta wa Allah shi kaɗai, zuwa su ba Allah su zamanto mutanen kirki. Allah ya ce wa kana amran maqdiyan. Wannan fa magana an gama ta, wannan al'amari ne an hukunta shi kuma an zartar, haka zai faru, kuma hakan ya faru kamar yadda Allah madaukakin sarki ya faɗa cikin littafin sa. Wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam.